A to, abun da ne na sani guda ɗaya shine yawancin 'yan majalisa idan ba ku samu mutane ƙwarai ba kun shiga matsala. Domin abun da ake yi, idan aka ce za a ciyo bashin ₦10, in gwamna ne ko shugaban kasa zai kira shugabannin majalisa sai a zanna. A ce muna so za mu ci bashin ₦10, a cikin ₦10 nan za mu ba ku ₦2. Sannan ₦8 ɗin nan za a ce za a yi da shi, amma cikin ₦8 ɗin ₦3 watakila na gwamnan ne ko na shugaban kasa, sannan ₦5 watakila ₦5 ce a yi. Kaga yadda abun yake kenan. Watakila yanzu abin da yake faruwa sai majalisa suka jajirta suka ja layi, watakila ba su san menene kasan su a cikin 1.15 trillion da za a karɓa ba. Kaga shine matsalan. Amma kan maganan gaskiya fi sabilillahi ba za mu musu duka kuɗin goro mu ɗaure su gaba ɗaya ba, amma akwai da yawa wanda suke majalisa nan don abin da za su samu sa aljihunsu ba su gode wa Allah da ya ba su shugabanci da suna jagorantar mutane ba gaskiya. Don abun takaici ne, abun haushi ne, yanzu ma matsala aka samu. Don kaga magana ana cewa ba capital project nan ba, ai tun shekara 2 Tinubu yana kan kujera ya bana ya biyu da rabi, amma menene capital project wanda ya yi guda ɗaya wanda ya shafi wani talaka? In ban hanyar da ya ce yana yi, ni ban ji na gani ba, ban sani ba, amma na tuna hotuna ana cewa an yana ce ba yana ma ana ta musu, aka ce ana yin coastal road abin da ya kama daga Lagos zuwa Calabar. Ka gani wannan kuma babu ne wanda za mu ce bari mu kushe gwamnati ba, a'a, lokaci idan yayi kowa zai ga menene amfanin hanya ko kuma menene alfanun ko kuma menene asarar da aka sa 'yan Najeriya ciki. To amma gaskiya fi sabilillahi banda shi ban san abu guda ɗaya wanda suke yayatawa suka ce sun yi don ci gaban ƙasa ko ya taɓa wani ɗan ƙasa ya ji daɗi a rayuwarsa ko wani abu, babu shi. Suka ce sun cire tallafin mai.
Honorable
Suka ce sun cire tallafin mai, cire tallafin mai kuma a nawa fahimtar zai hana su kashe kuɗi, zai hana su ɓata kuɗi, zai sa su samu kuɗi raran da suka cire na mai na za su samu kuɗi da yawa. Amma abun takaici an cire tallafin mai kuma sai kasance ya fi karɓan bashi fiye da duk gwamnati da ta wuce a baya. Allah ya sauke. Idan har gwamnati tana so ta karɓi bashi hakan nan, idan majalisa suna da niyya za su ce ka kawo mana breakdown abun da za ka yi da kuɗin nan. A cikin abun da ne bashi zai gani ga abun da za yi da kuɗi. A za a ɗauki kaza, za a sa waje kaza, za a yi kaza. A ko wata hanya wanda ta ɓaci za a gyara, a ko wani ruwan da za a kai wani gari, a ko wani wutar lantarki wani gari za a yi, a ko wata asibiti za a tada, ko wata makarantar da za a gyara, a'a za a saya wa shugaban kasa babban riga, za a saya masa takalmi. Wannan duk abubuwan da za su gani a budget ɗin. Sai su ce to eh mun yarda da wannan ko, amma abu kaza da kaza da kaza mun yarda da shi ba. Me yasa? Don bai shafi talaka ba, bai shafi yan kasa ba, bai shafi ci gaban kasa ba. Amma kawai don an kawo muku takardar jihar neman bashin 1.1 trillion ku fara holo, ai wannan shi ne da kuke yi. In har kuna so ku yi tsakanin ku da Allah don ya amfani talaka, ku ce ka ba mu breakdown abin da za ka yi da kuɗin nan. Don dama shine ways and means a matsayin ku kenan ko a matsayin ku na yan majalisa. Ku ne za ku ba wa gwamnati hanyar da za ta samu kuɗi da hanyar da za ta kashe kuɗi. Gwamnati ba ta da hurumin kashe ₦5 ba tare da sa hannun yan majalisa ba. Shi yasa ke kai budget, shi yasa ke kai supplementary budget, shi yasa ke kai environment idan ana so a canza kuɗi. Yanzu kamar an sa kuɗi an ce ana so a yi hanya sai ka kuɗi bai zai isa ba, ko kuma ana so a yi wani abu sai ka ba amfani a wannan a ƙaurar da kuɗi a kawai, sai a ƙaurar da kuɗi sai za ka yi environment. Sai cire kuɗin ma'aikatan ilimi a kai ma'aikatan kiwon lafiya, ko kuma cire ma'aikatan kuɗi a kai ma'aikatan ruwa, ko kuma cire ma'aikatan kiwon lafiya a kai ma'aikatan ilimi. Wannan duka za a iya yi, amma gwamnati ba za ta yi sai ta kawo majalisa. Idan majalisa ta ba ta rattaba hannu a kai, to shine za ta canza kuɗin a kira kiransa environment, a kaurar daga nan a sa ana kaurar daga nan. Amma in ba haka ba, wala duk shiri ta ne. Duk holun da za su yi da bamfin da za su duka abin da suke jira nawa ne zai shiga aljihunmu shine lissafi kawai. Allah ya sauke.